Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan sakin takardun karatun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu daga jami'ar jihar Chicago ta Amurka. Yanzu haka bangarori daban-daban na masu ruwa da tsaki a sha'anin mulki sun fara kiraye-kiraye da shugaban ƙasar ya sauka daga kujerar mulkin ƙasa gabanin kotu ta sauke shi dalilin amfani da takardun bogi. Duk da faɗuwa da suma da guda cikin waɗanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike wa majalisar dokoki ta ƙasa domin tantancewa a mukamin minista, tuni majalisar ta tabbatar da Balarabe Abbas a matsayin ministan tarayyar Najeriya. Ƙungiyar matasan Arewa ta yi tur da Allah wadai da abubuwan da ke faruwa a gwamnatin Kwankwasiyya da wasu mabiyanta, da ƙungiyar ta ce salon da suka ɗauko na yin mummunan furuci ya saba da ingantacciyar siyasa mai ma'ana wacce za ta wanzar da zaman lafiya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. A kwanakin nan babu babban labarin da ya fi jan hankalin ɓangarori daban-daban na mutanen Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare, musamman masu tsinkaye a sha'anin mulki da shari'a, fiye da zancen fitowar sirrin da aka daɗe ana binnewa na bayanan takardun karatun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga jami'ar jihar Chicago kenan ta Amurka. Tun bayan gamsuwa da buƙatar ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da kotun yankin arewacin Illinois ta yi cewar lallai jami'ar ta miƙa masa waɗancan takardu, wasu kusoshin jam'iyya mai mulki suka farga tare da haska illar da ke tattare da wannan ƙuduri na wazirin na Adamawa ta fuskar zubewar kimar Najeriya a idon duniya da kuma sake janyowa a yi wa mutanen cikinta dariya dalilin abin kunyar da zai fito fili kan waɗannan takardu na karatun shugaban ƙasa. Yanzu kuwa ana iya cewa mai faruwa ta faru, domin tuni bayan fitowar takardun suka karaɗe shafukan sada zumunta da kafofin sadarwa na zamani, kuma hatta ƙwararru a fagen shari'a ba iya fannin nazarin harkokin mulki kaɗai ba, sun duƙufa suna ta rubuce-rubuce tare da fito da girman ƙalubalen da ke tattare da wannan al'amari, tunda dai ta tabbata an samu bayanai masu cin karo da juna a kamanceceniya ta shaidar karatu, wato satifiket da Tinubun ya miƙa wa INEC da kuma wanda ita jami'ar ta saki. Sai ko bambancin kwanan wata da kuma bambancin nau'in jinsin mamallakin sunan da ke kan wannan shaidar karatu, wato dai gender female, mace kenan aka samu maimakon namiji daga ita wannan jami'a. Ko da dai shugaba Tinubun ya yi kirarin cewa tun a baya ya batar da sahihin certificate ɗinsa, a don haka ya gabatarwa da INEC madadinsa na diplomar da ya yi a jami'ar ta Chicago. To amma inda gizo ke sakar shi ne certificate ɗin ya saba da wanda jami'ar ta saki a kamanceceniya da tsarin zubin rubutun da ke jikinsa. Ba ma iya wannan kaɗai ba, daga cikin ayoyin tambayar da ke kunshe a wannan al'amari na takardun karatun shugaban ƙasar akwai tushe, wato dai shaidar karatun kwalejin da ya yi amfani da ita wajen neman gurbin karatu a waccar jami'a, wanda aka gano cewa Tinubu ya fayyace cewa ya halarci kwalejin gwamnati a Lagos tare da gabatar da shaidar karatun wannan makaranta mai ɗauke da kwanan watan shekarar 1970. Daga bisani kuma bincike ya gano cewa ita kanta wannan kwaleji da ya ce ya yi ba a ƙirƙire ta ba ma sai shekarar 1974 ƙarƙashin gwamnatin soji ta Brigadier General Mobolaji Johnson. Don gushe daɗin gudu cikin takardun karatun da Tinubun ya miƙa wa hukumar INEC ya fayyace a rubuce cewa an haife shi a ranar 29 ga watan Maris na shekarar 1952, wanda kuma wannan shine kwanan watan da a baya-bayan nan aka ga ya yi bukukuwan murnar ƙarin shekara cikin rayuwarsa gabanin zamansa shugaban ƙasa. Sai dai kuma a takardun karatun Tinubu da jami'ar Chicago ta saki, kwanan watan haihuwarsa shine 29 ga watan Maris shekarar 1954, wato dai bambancin ƙarin shekaru 2 kenan. Cikin waɗanda suka tafka muhawara kan wannan al'amari musamman a shafin Twitter, X kenan a yanzu, akwai magoya bayan shugaban ƙasar da suke zargin cewa Kamar wata kullalliya aka kulla wajen yin haɗin baki da ita kanta waccar jami'a domin fito da aibin Tinubun. Har ma ministan harkokin sufurin jiragen saman tarayyar Najeriya Festus Keyamo, da ya kasance mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu, ya ce dole Atiku ya nemi afuwar 'yan Najeriya. A yayin da wasu kuma ke cewa daman duk ginin da aka yi shi da tubalin toka ba zai taɓa yin karko ba. Kamar yadda aka sani, tun a baya mun jefa ayar tambaya kan cewa shin wanne tasiri samun waɗannan bayanai zai yi ga shari'ar zaɓen da shi Atiku Abubakar ya ɗaukaka zuwa kotun koli. Mun sake miƙa wannan tambaya ga hadimin Atikun a kafafen yaɗa labarai, Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa.
Bayan wani hukunci da ita mai shari'a ta yanke a wannan ɗaukar ƙara da shi shugaba Bola Tinubu ya yi, mai shari'a Justice Maldonado ta umarci lalle malaman waɗannan makaranta su zo gabanta domin su yi rantsuwa tare da amsa wasu tambayoyi, wanda a wannan tambayoyi mun ƙara samun nasara gagaruma wadda muke neman bayanai cewa wannan certificate da shi shugaban Najeriya Bola Tinubu ya miƙa wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC na jami'ar ne ko ba na jami'ar ba ne. A nan take shi wato rijistarar wannan makaranta ya tabbatar da cewa wannan certificate da shi shugaba Bola Tinubu ya miƙa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ba su san shi ba kuma ba su san daga inda yake ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake so al'umma su fuskanta kuma su gane cewa batu ake na wannan takarda da shi shugaba Bola Tinubu ya miƙa hukuma ta ƙasa, wato hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, domin a cikin takardun da aka nema a hukumar zaɓen, iya wannan takarda ta jami'ar Chicago iya ita kaɗai ce takardar da shi shugaba Bola Tinubu ya miƙa hukumar zaɓe. Babu takardar firamare, babu takardar sakandare, sai wannan takarda wanda muke ƙara ƙalubalanta. Kuma ina mai tabbatar maka cewa tabbas mun samu gagarumar nasara. Waɗannan takardu da su za mu yi amfani mu miƙa kotun koli, kuma muna sa rai, muna wato kyauta zato cewa wannan kotun koli, domin kar ka manta a baya ita ce gagarumin hukunci wanda mataimakin gwamnan jihar Bayelsa, in zaka iya tunawa, ya yi wato irin waɗannan fojiri wanda har ta kai an sauke wannan gwamna yana filin rantsuwa. To muna kyauta zato, muna kuma sa rai ita kotun koli za ta dubi abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama ko kuma ya ce nan take dukkanin wani shugaba ko kuma wanda aka kama da irin waɗannan laifuffuka, gashi zahiri laifuffuka ne a riga an yi su, ya tabbata cewa zaɓensa babu shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke kalubalanta, kuma muna sa ran Allah da wannan kotu za ta yi adalci, za ta duba domin ƙara ƙarfin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa, domin kar ka manta dukkanin idon duniya na kan wannan batu a halin da muke ciki. Kuma muna ganin hasken Allah yadda za mu jira da 'yan kwanaki da muke sa rai girma Waziri Adamawa ƙarƙashin lauyoyinsa za su shigar da wannan bayanai da muka samu daga can jihar ita wato Chicago da ke ƙasa Amurka.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mai taimakawa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa kan harkokin yaɗa labarai. Ba wai ga iya magoya bayan Atiku kaɗai ba, hatta daga bakunan sauran 'yan siyasa mun karɓi bakuncin Abubakar Abdullahi Kanabaro, wanda ke cewa yanzu fa kallo ya koma ga fannin shari'a na Najeriya. Idan ba su buga misali akan wannan yanayi ba, to akwai yiwuwar nan gaba a ce an halatta amfani da takardun bogi wajen tsayawa takara.
Mun zuba ido mu gani shin wannan takaddu za a tabbatar da su ne. Bola Ahmed Tinubu dai mun san namiji ne, takaddun nan kuma sunan mace ne a kanta. Wannan suna Bola da mace da namiji duk suna iya amsa shi. Kamar mu yanzu akwai Talle.
Amma suna uku, Bola Ahmed Tinubu.
In aka ce Talle, zaka iya ganin mace Talle, zaka iya ganin namiji Talle.
Amma ai wannan suna uku ne.
A to, amma kuma da aka koma wajen gender, mai aka rubuta? Female. Shine mace.
Ba ka jin wannan tutsin na'ura ne?
A'a, ai America ci gaban su ya wuce wannan. Abin da muke so shine ɓangaren shari'a a yi adalci, ba don ko ba saboda nan gaba idan aka bar wannan abin ya wuce, to duk irin wanda izo laƙen karatu ko kuma ya ɗauko ya wani ma ya ɗauko sunan abin nan din yarsa ya zo ya tsaya takara da shi, ya zo ya mulki mutane, ko na matarsa ko na wata mace.
Waɗanda suke da'awar aka ce su je su nemo macen da take ɗauke da wannan suna, za su iya a tunaninka?
A'a, to ita mace da take ɗauke da suna ba ta riga ta yi karatun da ba ta yi tafiya da ba mamaki ma ta mutu ko kuma tana can wani waje.
Akwai ta kenan, Akwai ta kenan.
Dole mana ba ita asata aka saka mace a guri, gashi an sa female, kuma shugaban ƙasar na Najeriya namiji ne. Saboda aka wayannan takardu ƙalubale ne ga ɓangaren shari'a na ƙasa a gyara al'amuran nan, ba don komai ba saboda ƙasar nan ba tana cikin wani yanayi.
Saboda kana da buƙata.
A'a, saboda dai a yi gaskiya. Ai mu gudunmuwa muke bawa da jan hankali, a ce kamar lamba ɗaya a Najeriya, ai kansu wannan ai abun kunya ne. Kalubale ga ɓangaren shari'a, lallai a yi amfani da damar da hukunci na doka da oda a yi maganin wannan abin, saboda nan gaba wasu za su yi amfani da wannan damar su ci gaba da amfani da takardun bogi suna tsayawa takara suna malkan mutane ta hanyoyin da ba su dace ba.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Al'amarin shari'a da tsammanin jama'a kan abin da za ta haifa shi ma wani al'amari ne mai cike da ra'ayoyi mabambanta ko da a matakin jihar Kano, wadda idan ba a manta ba, zancen hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna ta yi na tabbatar da cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine halastaccen zababben gwamna ake ta kace na ce a tsakanin ɓangarorin biyu. A cewar Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, hatta na ɗana ɗan mukamai da gwamna Abba ke yi a kwanan nan tamkar naɗe tabarmar kunya ne kafin wa'adin watannin da suka rage masa ya cika. Kuma su ma naɗe-naɗen mukaman akwai ayoyin tambaya.
Dole wanda yake ganin cewar a 'yan wata ukun nan za a yi al'amura da su kada i sauka kuma izo i ji kunyar su, dole ya ci gaba da irin wannan naɗe-naɗe. Duk kuma wanda yake da hankali ya san cewar ba kalau ba, domin dai ya yi akalla wata 2 ko 3 duk da irin waɗannan gurare, amma bai ta naɗe-naɗe ba sama da mutum 500 ya yi su gaba ɗaya lokaci guda. Duk mai hankali ya san cewar akwai matsala, sun kusa tafiya. Ina so ne in masa wani tuni daga kan mai gidansa Kwankwaso zuwa shi. Kullum in sun fito gidan rediyo abin da suke cewar mai girma tsohon gwamna da Abdullahi Umar Ganduje, zababben shugaban jam'iyya na APC mai mulkin ƙasar Najeriya, cewar gwamnati shi yake yi da shi da iyalansa da 'ya'yansa, su ba za su saka 'yan uwansu ko surukansu a cikin gwamnati ba. Kuma rantsuwa, a ce mutum ya yi rantsuwa ba zai yi abu ba a bainar jama'a. Amma yau a cikin wannan naɗe-naɗe da aka yi mun gano akwai wanda suke uba ɗaya, wanda ake cewa Yusuf Kabir Gaya, aka naɗa shi kuma a guri mai maiko wanda an ba kuɗi sama da biliyan 20, amma muna zargin ana so a yi maza a watan da waɗannan kuɗaɗe, wanda muna sa ido ko muna gargaɗi da bankuna. Na biyu akwai history and culture, nan ma akwai. Sannan akwai sirikan Kwankwasa da ƴan uwan Kwankwasa da ƙannan Kwankwaso a cikin gwamnati a manyan mukamai masu maiko. Da shi kansa gwamnan da yake kan kujera ya yi rantsuwa, ya ɓata sunan mai girma gwamna a baya, ya nuna shi ike son kai. Yau kuma gashi sun yi irin wannan abin. Wannan ita ce takaici na wanda nake so 'yan jam'iyya da al'umma su gane cewar harkar nan yaudara ake, ba son taimakon talaka suke ba. Amma dai Allah mun gode maka tunda lokaci yayi kuma mun samu nasara, Gawuna da Garo sun zo. In Allah iya da magana ce ta wata 3, muna zuba ido mu ga abin da zai fara irin waɗannan gurare da kuma abin da za a fitar. Muna gargaɗin banki da 'yan kwangila, duk abin da aka bari a su mun sani.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan da kotun sauraron kararrakin zaɓen 'yan majalisa ta ce shine halastaccen ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. Wanda shi ma daga yankin nasa mun karɓi bakuncin Honorable Suleiman Makutar da ya leko yana cewa duk masu hankali sun san cewa NNPP da Kwankwasiya su ne suka ci zaɓe a wannan yanki nasu da ma jihar Kano baki ɗaya, illa dai gwanjan kadara daga wanda ya faɗi a caca.
Dama al'umma sun sani, duk wanda ba shi da son zuciya ya san cewa wannan tsarin na Kwankwasiya shine ya ci zaɓe a ƙaramar hukumar Madobi. Ba magana ake ta rinjaye ba, magana ake ta mazaɓu 10, babu wata mazaɓa ƙwaya ɗaya da jam'iyyar APC ta iya kai mata hari cewa za ta goga da wannan tsari namu na jam'iyyar NNPP. Ka san su 'yan gandujiya kamar 'yan caca su, idan ɗan caca ne in ka cinye shi sai ya sa rigar sa ya gwanjanta, sai ya sake shiga, shi ma in ka cinye sai ya sa wandansa, sai ka yi masa tumbur ya gaba abin da zai sayar sannan kuma zai sallama. Ba su yadda da kaddara, ba su karɓar ta. Wannan shine ya sa ma dalilin tafiya kotu. Amma in ba dan haka ba, ina tabbatar muku da cewar ba buƙatar ma ɗan APC ya tafi kotu cewar wai yana ƙalubalantar nasarar mu a ƙaramar hukumar Madobi. To alhamdulillah sun je kuma mun je mun gabatar da dukkan hujjojin da za a gabatar, wanda tun kafin ma a zo kan gabatar da hujjoji alƙalan suka ce wannan shari'ar ma shi kansa shigar da petition din nasu sun shigar da shi ba bisa ka'ida ba. Sannan aka zo suka ce shaidun da suka gabatar dukkanin su ba su gamsu da su ba, har suka ci tarar su ta su ba mu ₦100,000, wanda kowa ya sani sun tausaya musu a irin yadda suka je gaban kotu suka raina mata hankali, mu ma suka raina wa mutanen mu hankali, 100,000 ma ta yi kaɗan.
Da cewar misali suna cewa su aka zaɓa ba ku aka zaɓa ba.
To ai sun saba faɗan wannan, a jihar Kano ma sun faɗi haka, kuma duk ɗan jihar Kano ya sani tun 2019 jihar Kano ta daina yin APC. 19 ɗin ma sun san da yadda suka bi suka karɓi kujera ta haramu, yanzu ma kuma burin su kenan. Babban burin su shine ya za a yi a ce sun hau kujerar mulkin al'umma ta hanyar haram. Ka jira da izinin Allah a tribunal kotu ta gaba. Da izinin Allah subhanahu wataala gaskiya za ta fito, domin irin wannan saɓanin ana samun sa a Najeriya. Ko gwamnonin da sai a tribunal da Supreme Court sannan suka samu kujerun su ta tabbatar da cewa su ne suka ci zaɓe, kamar irin su gwamna Adeleke da Wike wanda yanzu shine minista na babban birnin tarayya Abuja. Mu a shirye sai muke mu je mu tunkari kalubalen da suka zo da shi, kuma ina tabbatarwa da al'ummar karamar hukumar Madobi za mu yi nasara.
Honorable Suleiman Muktar Madobi kenan, ɗan Kwankwasiya a jihar Kano. Musayar ra'ayin da ake yi tsakanin waɗannan ɓangarori biyu, kamar yadda aka sani, ya janyo ɗumamar yanayin siyasa a kwanakin nan, tare da janyo tunziri daga wasu mabiya Kwankwasiya da ke biyayya ga gwamnatin NNPP. Ko da dai ita kanta APC ba a bar wasu jagororinta a baya ba in dai ɓarin zance ne, amma na kwanan nan shine kalaman wata yarinya 'yar TikTok da ta yi yasasshen zance tare da cin zarafin shugabanni akan hukuncin da kotu ta yi da aka ce ta shiga hannun hukuma, in banda rahotannin baya-bayan nan da suke nuna cewa an sako ta. A wajen mabiya jam'iyyar APC da ƙungiyar matasan Arewa, ire-iren waɗannan kalamai abin takaici ne, kuma da na gaba ake gane zurfin ruwa. A don haka wajibi ne mahukunta su gwada misali tun daga kan manyan da suke yin kalamul kabihi domin tabbatuwar Kano a gwadabe na zaman lafiya. Ga dai Injiniya Musa Mujahid Zaitawa.
Wannan yarinya ta zo ta yi maganganu na tashin hankali domin ta yi koyi da abin da wa'yancan makarraban gwamnati suka yi. Take a matsayinta na 'yar talakawa da suka koya mata, aka gaggauta ɗaukan mataki a kanta, wanda mu korafinmu akan wa'yancan mutane ba wanda ya kalli korafinmu domin ɗaukan mataki. Wannan ya nuna cewa ƙarara idan dai an tafi akan wannan abu, to muna so mu amfani da wannan dama mu sanar da al'umma ko me ya samu jihar Kano, su ne suke da haƙƙi na faruwar wannan lamari na matsalolin rashin tsaro, wanda su hukumomin tsaron ba za su iya dakatar da wannan faruwar wannan al'amari ba. Kuma sanin kowa ne yanzu haka a jihohin makotanmu tun daga Zamfara, Kebbi, Sokoto har zuwa jihar Kaduna muna da barazanar kidnapping da yadda ake ɗebe ɗalibai, amma muna ta roƙon Allah, Allah ya zauna da Kano zaman lafiya. Waɗanda suke tunanin sun karɓi madafun iko, su kuma suna so su tunzura su gayyato mana irin wannan rashin zaman lafiya zuwa jihar Kano, amma an kasa ɗaukan mataki a kansu. Wannan kilale ya nuna cewar tsarin da muka shigo da shi don tallafawa da kare mutuncin talakawa domin shigo mu dimokuraɗiyya, domin cece su daga cikin yanayin da suke na yunwa, talauci da samarwa da matasa aikin yi, ba mu gaza ba, amma kuma akwai ƙofofi na gazawa da suke faruwa.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan daga ƙungiyar matasan jam'iyyar APC na Arewacin Najeriya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta guda cikin matsakaitan dattawan siyasa a Kano, Shehu Isa Direba, yana ganin manyan da suka fara buɗe ƙofar wannan barna wajen yin munanan kalamai da suka wuce hankali, su ya kamata a fara hukuntawa domin tauna tsakuwa, ko wala Allah a nan gaba aya ta ji tsoro.
Duk da abin da suka yi daidai ne na kama wanda duk ya saba doka, amma ya kamata su yi jan kunne su kuma gurfanar da waɗanda suke manya suka fara asasa wannan al'amari. Alal misali, sakataren gwamnatin jihar Kano, kowa ya ji kalaman da i, haka zalika kwamishinan ƙasa da Safewa Tsoho Kibiya, shi ma kowa ya ji abin da ya yi da ire-irensu. To ya kamata a fara kama su kuma duniya ta san cewa an kama su, sannan a gurfanar da su a gaban hukuma ko a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka, saboda sun saka ɗan ba na samar da irin wannan rashin tarbiyyar a jihar Kano. Kuma mu abin da yake a gabanmu shine jihar Kano ta tsarkaka, zaman lafiyar da yake a jihar Kano wanda duka sauran jihohin da suke makotaka da ita cikin matsala suke, amma Allah ya keɓance jihar Kano saboda addu'o'in magabata. To bai kamata a ƙyale wani barazana ko wasu mutane su kasance sun zamo mutanen da za su zama sila na wanzar da rashin zaman lafiya, domin wannan al'amari ba ƙaramin abu ba ne ba, kuma abu ne da ya kamata a ɗauke shi da wasa ba, ganin yadda ƙananan yara suke magana cewa za su ɗaura bom har su yi kaza. To ya kamata a fara ladabtar da waɗanda suka fara assasa wannan al'amari domin ya zama izina ga na 'yan baya.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, matsakaicin dattijo a jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma a wajen hadiman gwamnatin NNPP da suke ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotu na soke nasarar da INEC ta ba su, suna ganin cewa akwai mamaki fa baka ajiye baka zo kana shirin ɗauka. Mai taimakawa gwamnan Kano Abba a harkokin yaɗa labarai, Honorable Bashir Sanata, ya ce shi babu ma abin da ya fi ɗaure masa kai fiye da lulluɓo wa kura fatar akuya da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ke yi.
Ina mamaki yadda faɗaɗɗen ɗan takarar gwamna na APC Nasiru Gawuna kullum da shi da mukarrabansa suke kwaɗayin sai sun yi ado da kayan da ba nasu ba. Da za ku tuna baya, menene ba ku yi ba? Ku ɗin nan ku kuka je kuka yaga sakamakon zaɓen da al'ummar Kano muka haɗa ranka kaf muka dangula wa Excellency Abba Gida Gida. Mutumin nan bai ɗaga kai ya kalle ku ba, ya bar ku da halin ku. Aka kuma zuwa kuka kuma dawowa yanzu aka cuso ku, aka kudunduno ku a matsayin ɗan takarar gwamna da mataimakinsa. Tun mutanen Kano muka daɗa ɗaga kuma ka da ku a siyasa, wanda in dai zai gaya muku gaskiya zai gaya muku.
Muku cewar zaɓen nan ba ku ci ba. Barawan kakaki ba shi da ikon busa shi. Babu yadda za a yi a yanzu a wannan kadamin da duniya ta shaida an kayar da ku zaɓe, wanda wannan babban abun kunya ne. Kuna da gwamnati shekara 8 kun kasa cin zaɓe. Su kansu iyayen gidan naku na APC a national dariya suke muku, wanda yanzu kun zo kuna yawon zuwa gidan wane, kun je gidan Buhari tsohon shugaban ƙasa, kun je gidan Goodluck Ebele Jonathan. To shi kansa Goodluck Ebele Jonathan ɗin, duk da ba addinin mu ɗaya ba, amma da ya faɗi zaɓe 2015, yadda ya faɗi zaɓe ya ɗaga hannu ya saranda, wannan ya bashi kima da daraja a Najeriya. To ban ga amfani da hikima da za ta sa kai Gawuna bayan kaya ga zaɓe ka dawo a siffar mutumin kirki kana magana ƙasa ƙasa kana marairai cewa wai kai na Allah. Kowa ya ji kalamanka, amma yanzu an zo ana maka ingizo mai kan turuwa har kana da awar wai ku Allah ne ya baku wannan abin. To Allah bai taɓa ba da abu ta hanyar zalunci ba, domin inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyibun. Ku koma makarantar karatu na siyasa, ku je ku gaya wa kanku gaskiya. Jagora Kwankwaso da ya faɗi 2003 haƙura ya miƙa mulki ga Malam Shekarau, hakan ya zama mai alheri. In kai tawassuli a siyasa ka karɓi dangana, to sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarka, sai ma tukuici da mafi alheri. To da haka ina ba ku shawara, duk da shekaru ba su ne hankali ba, ya kamata ku koma ku kulle ƙofa ku gaya kanku gaskiya. Zaɓen nan ba naku ba ne ba, ko ban taɓa ganin inda haramun aka karɓe ta ta yi albarka ba, kuma kuma ba za a fara daga kanku ba.
Honorable Bashir Sanata kenan mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Amma har yanzu dai hadiman Gandujiya da suke mata yaƙi a kafafen yaɗa labarai irin su Sale Kala Kawo na ganin cewa addu'o'in 'yan kasuwa da dukkanin waɗanda aka cuta a jihar Kano bai kamata su tsaya iya haka ba, domin dole sai an ci gaba da jajircewa da addu'o'i kafin Allah ya raba yari da ɓarawo.
'Yan kasuwa da kuka tsaya ku da iyalanku da kuma sauran yara yaranku da suke aiki a ƙarƙashin ku, kuka tsaya tsayin daka akan Allah ya bi muku haƙƙinku, to Ubangiji Allah ya amsa addu'ar ku, yayi awon gaba da mutanen nan. Amma mutanen nan ba su haƙura ba, yau sun sake zuwa sun shigar da ƙara. Ku sake fitowa ku tsaya tsayin daka ku yi addu'a, Ubangiji Allah ya sake hankaɗa ƙeyar mutanen nan su sake yin gaba, domin mutanen nan suna nan da mugun nufi a zuciyarsu. Sun rubuta duk nau'in mutanen da suke ganin ba su goyi da bayan abin da suka yi ba a jihar Kano, sun rubuta su akan baƙin littafin da suka fara aiki da shi a wancan karan. Yanzu ma wannan littafin yana nan da sunayen mutane akai. Saboda haka mu tattara gaba ɗaya da mu 'yan siyasa da ku 'yan kasuwa da malaman addini da sarakuna, mu hankaɗa mutanen nan su tafi tafiyar da ba za su dawo ba, domin Kano ta nau'in mutane ce iri-iri. 'Yan kasuwar Kano ba su tsira ba a hannun mutanen nan, sarakunan Kano ba su tsira ba a hannun mutanen nan, malaman addini ba su tsira ba a hannun mutanen nan, ma'aikatan gwamnati ba su tsira ba a hannun mutanen nan. So idan fa sun dawo, akwai ƙarin wata ajanda da take da suke da ita fiye da ajandar da suka aiwatar a baya. Saboda haka kada ku yadda. Kun ga an fara fitowa ana gaya muku cewa wai an yi rusau a Kantin Kwari. Ga ma'abota hankali, rusau ɗin da gwamnatin Ganduje ta yi a cikin kasuwar Kantin Kwari daidai ike da masallacin Idi, daidai ike da wayannan badala da aka je aka daddangwala wajen fenti, daidai ike da abin da aka yi mutane a Salanta.
Ba wai ga Sale Kala Kawo kaɗai ba, hatta Ibrahim Soja Kantin Kwari ya lego ɗauke da nasa tambihin kan yadda a cewarsa reshe ya juye da mujiya akan batun mulkin Kano, wanda nan kusa Gawuna zai zauna kujerar mulkin jiha.
An ce mana makakku, an ce mana bugaggu ko Dawanau. Shin suwaye bugaggun, suwaye kuma Dawanau din a jihar Kano? Jiya Adamu na yi kwanan bakin ciki, na yi hawaye jin shugabanni na 'yan kasuwar filin Idi yadda suka fito aka yi musu rashin adalci, aka rusa musu dukiya, aka sace musu kaya da kuɗaɗe. Domin addu'o'in da kuka yi shine Allah ya tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma ku ci gaba da addu'a daga nan har Supreme Court, da izinin Allah wa'annan mutanen sun riga sun gama, sun riga sun tafi.
Waye ya sace musu kuɗin da kayayyakin nan?
Gwamnati ta ɗibi ma'aikata, an je babu notice, babu ba su umarnin su kwashe kayan su, an je an rusa musu gurare waɗanda muke zargi an rusa su kuma sun kwasa musu kaya.
Baka gani tun lokacin da suke yaƙin neman zaɓe dama suka ambata suka ce za a rushe guraren.
Bakin ciki duk ɗan APC da gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mu ne a wannan matsalin tattalin arzikin kuɗin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai biya wannan kuɗaɗe. Za a duba a taimaki wa'annan nan da wata 3. Ai wayannan sun tafi sun gama. Mai girma gwamna, duk aikace aikacen da zaka yi da duk wata kwangila da zaka bayar, ka tabbatar ka ba da ita a bisa doka da oda. Jan hankali da jan kunne gaban kuna ga ma'aikatan gwamnati, kada a tirsasa ku ku yi abin da bai kamata ba, domin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba shi da kulli da kowa, kuma ba zai zo don ya binciki al'umma ba.
Ibrahim Soja a Kantin Kwari kenan, ɗan Gandujiya a jihar Kano.
Gaban mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa yankin ƙaramar hukumar Gwale da muka jiba da Masi Ɗorayi na jinjina wa Abdulhadi Awilo, wato ɗaya daga cikin waɗanda ya ce sun riƙe martabar jam'iyyar PDP da tallafawa mabiya a wannan yanki, ba kamar jagororinsu na jam'iyyar APC da suke kassara ci gabansu ba.
Za ka ga cewa yau a jihar Kano babu wanda suke shiga suna fita suna tabbatar da cewa Allah ya tabbatar wa da Atiku Abubakar kujerarsa ta tarayyar Najeriya da yardar Allah, wacce mu kanmu muna fata duk da muna cikin jam'iyyar APC, Atiku Abubakar ɗinnan shi zai zo ya mulki Najeriya bisa yanda ake tafiya tsaye a cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC. Talaka ya rasa gane ma ina zai shiga, in banda irin su Abdullahi sun dage suna ta ƙoƙarin addu'o'i da fatan alkhairi, kuma mu ma muna nan muna taya su da addu'o'i da fatan alkhairi, saboda Abdullahi a ƙaramar hukumar Gwale ba a taɓa yin ɗan takarar da ya tawakkali da irin yanda ya tsinci kansa a ciki. Ya je kotu sai an ƙwace daga hannun wannan mai rigar fatar, saboda babu abin da suke a ƙaramar hukumar Gwale. Wannan kujera na Alhaji Abdullahi Dalata Awilo, Allah ya tabbatar da ta shine mutumin da tun kan ya ci zaɓe ya zo ya empowerment, ya abubuwa na alkhairi, aka taimaki al'umma, aka jibanta al'amuran mutane a ƙaramar hukumar Gwale.
Wai kai takamaimai dan wace jam'iyyar ne?
Dan jam'iyyar APC ne, amma mu abin da muke so har kullum magoya baya sani shine duk mutumin da yake taimakon al'umma, Abdullahi nan yan tausayi yake ba, saboda yanzu cikar da ake masa ko wayar da ake wa Abdullahi ba a yi wa mai rigar fata.
Kai a cikin jam'iyyar ka babu wanda suke aikin alkhairin da suke taimakon jama'a ya dace ka yaba musu?
To ani jam'iyyata ta APC tun ta je ƙasa a ƙaramar hukumar Gwale da dukkanin jihar Kano. Ni a ra'ayina ga wani ba za ka zo ka mulke mu ba a jihar Kano.
Matashi Badamasi Ɗorayi, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Gwalen jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.